A yammacin yau ne muka samu labarin ganawa tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da Prime Minister ƙasar Isra'ila, wato Mr. Benjamin Netanyahu. A wannan ganawan da Putin ya yi a wayar tarho, an tattauna abubuwa da dama, musamman yaƙin Gaza da ita Isra'ilan da kuma batun nukiliyan ƙasar Iran. Wanda a cikin ganawan shi Prime Minister Benjamin Netanyahu ya yi ma Mr. Putin korafi akan barazanar da Isra'ila take fuskanta ta ɓangaren Iran a matsayinta na ƙasa zaunanna mai 'yanci, wanda ya yi zargin cewa ƙasar Iran ita ne ko ciyaman ko jagora na kafa ƙungiyoyi na ta'addanci a Gabas ta Tsakiya. Wanda shi kuma Putin ya ce ma Netanyahu ya fa gane cewa ƙasar Iran ƙasa ce mai 'yancin kai, mai cin gashin kai, wanda take da asali kusan shekara 2000 da suka wuce, kuma tana da dama ta samu haƙoƙinta a kan kowane yanayi ne da doka na duniya ya bayar. Kuma ya ce ma Netanyahu ya sani cewa ƙasar Iran a yanzu haka akwai tashar nukiliya da ke Bushehr, wanda ita Iran ɗin ita take gudanar da wannan tashar nukiliyan, wanda a lokacin da aka yi yaƙi na kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila, ya gaya ma ƙasar Isra'ila cewa ta kiyaye kar ta taɓa wa'innan ɓangarorin, wanda har ta je ta biye ma ƙasar Amurka suka kai hari da Bunker Buster da B2 Bomber, wanda aka kai hari a Natanz da Isfahan wanda da Fordo, wanda aka kai hari a tashoshin nukiliyan nan. Amma kuma ya ƙara gaya ma Netanyahu cewa a yanzu haka ma fa ƙasar Iran da Isra'ila sun sa hannu akan yarjejeniya na sama da dala biliyan 25 akan kafa wasu sabbin tashoshin nukiliya guda huɗu wanda za a kafa a ƙasar Iran. Wanda a yau ɗin nan mun samu labarin cewa shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, akwai wani taro da aka yi a taron sojojin ruwa na ƙasar Amurka, wanda yake barazanan cewa zai iya kai ma Iran hari idan har Iran ta ci gaba da ƙarfafa ko inganta ko kafa tashoshin nukiliyanta wanda take yi, kuma ba zai ɗauki wani lokaci ba, ba zai ɓata lokaci ba. Har Trump yake cewa shi baya son wannan abin ya faru, kuma abu ne wanda ya kamata a ce gwamnatocin Amurka na baya sun yi ba sai shi ba. To haka wannan tattaunawan ta wayar tarho ta ƙare, wanda gaskiya an yi maganganu masu zafi tsakanin Netanyahu da shi shugaba Vladimir Putin. Amma kuma Putin ya gaya ma Isra'ila cewa tana da dama ta kare kanta a duk sanda ta ga barazana, kuma ya gaya ma Isra'ila cewa halin da ake ciki a Gaza, ƙasar Rasha ba ta jin daɗi kuma ba ta so, kuma a samu sulhu, a samu zaman lafiya, kuma su goyi bayan shirin zaman lafiyar da shugaba Trump ya kawo, don al'umman Gaza na buƙatar magani, suna buƙatar abinci, suna buƙatar zaman lafiya, suna buƙatar ilimi kamar kowace al'umma da ke duniya. So idan ku ne, wani shawara za ku ba ma Netanyahu ko Trump? A daidai lokacin da ake zaman sulhu a ƙasar Misra, wato an sami kisan sojojin ƙasar Isra'ila wurin guda uku. Guda biyu sun mutu ne a yankin Khan Yunis da ke Gaza, wanda aƙalla ana sa ran wurin mutum tara sun samu raunuka. An ce sun taka nakiya ne wanda ƙungiyar gwagwarmaya na Falasɗinawa da ake yaƙi da ita a nan yankin Gaza ta dasa. Sun musu kwanton ɓauna, suna kallon zuwansu aka je aka dasa wannan nakiyan ta tarwatse da su. Da yawa sun samu munanan raunuka a take a nan, mutum biyu sun mutu. Zai yi wuya ma wasu ko a asibiti da sauransu ba su ƙara mutuwa ba, don an ce raunukan sun yi muni. Sannan kuma guda ɗaya ya mutu ne a yankin gaɓan yamma da kogin Jordan, wanda ake zargi ɗan uwan shi sojan Isra'ila ya buɗe mai wuta, wanda a yanzu an ce batun yana hannun hukumar tsaro na Isra'ila, tana bincike a kai. Wasu kuma sun ce a'a, buɗe mai wuta aka yi, ba wai ɗan uwan shi ba ne. To maganganun sun zo conflicting, gaskiya babu takamaiman al'amarin da ya faru a wannan lokacin, amma dai ƙwarai da gaske guda huɗu sun mutu a wannan lokacin. A wannan yanayin da ake ciki, babu yanda ba a yi ba wurin zarge-zarge da ake ma sojojin ƙasar Isra'ila, musamman a yankin gaɓan yamma da kogin Jordan.
Mutane na zaune a gidajensu suna gudanar da harkokinsu, ko a makarantu ko a masallatai, sai a zo a fito da mutane, a ɗibe su, a tafi da su, a je a zuba su gidan yari. Ba su laifin komai ba, ba su yi ma kowa komai ba, ba su ci ma kowa ba, ba su sha ma kowa ba. Haka kurin jami'an tsaron Isra'ila suke ma mutanen Falasɗinawa irin wannan aikin. Kana zaune a gidanka, rana ɗaya wani bature zai zo daga Poland ko daga Croatia ko daga America ko daga Canada, kawai sai a ce ka fita a wannan gidan, ba naka bane, an ba mu wani da ya yi applying, wanda gidan nan kaka da kakanni, kaka da kakanni gadon shi kaci, saboda kawai su mabiya addinin Yahudu ne, Yahudawa ne. So duk yana daga cikin abubuwan da yake ƙara triggering irin wannan attacks ɗin, irin wannan kai hare-haren a yankin gaɓan yamma da kogin Jordan. Amma na yankin Gaza wurin gumurzu ne, kamar yadda na faɗa daga farko, ake samun wannan kashe-kashen ƙwarai da gaske, haka yake. To, dakarun sojin Yemen na gwagwarmaya da suke bugawa da Isra'ila sun kai wasu hare-hare yau masu girma guda biyar ma ƙasar Isra'ila. Yau ne ake bikin cika, sorry, jiya ne ake bikin cika akan shekara 2 na yaƙin Gaza, lokacin da ƙungiyar 'yan gwagwarmaya na Falasɗinu suka kai hari Isra'ila, wanda har ya kawo sanadiyyan wannan yaƙin da ake ciki. To, 7 ga watan Oktoba ne, ana cikin bukukuwan kenan, kuma an ba da hutu a Isra'ila. Duk mutane suna gida saboda ana zafi. Yahudawa sun fito bakin teku a birnin Eilat suna shaƙatawa, kawai sai ga siren, sai ga makamai sun fara dinkaro birnin Eilat, wanda dole aka watse, kowa ya gudu. Ga hotunan nan a sama. A cikin makamai guda biyar da aka harbo ma Isra'ila, makaman kariyar sararin samaniya ya kakkaɓo guda uku, guda biyu sun samu daman sauka, wanda ana zargin sun sauka ne ma a gefen bakin teku na Eilat. Amma da yake Isra'ila akwai censorship, ba a ɗaukan ɓarna, ba a san me ya faru, shin ya kashe mutane, ya yi ta'annati, ya yi waye, sun ƙi yadda a ɗauka. Gaskiya ba wannan bayanin. But gaskiya abubuwan sun iso daga Yemen kuma sun sauka a Isra'ila. Shine gaskiyar magana, an kai ma Isra'ila hari kuma sun yi impacting. Dalili, ƙungiyar ta ce ai an yi batun cewa shugaba Trump ya yi maganan Isra'ila ta daina kai hari Gaza, amma ta ƙi dainawa. Saboda haka su ma ba za su daina kai hari Isra'ila ba har sai an ayyana tsagaita wuta, kowa ya daina kai hari. Wannan suna da garanti na ba za su ƙara kai ma Isra'ila hari ba. Amma muddin tana kai hari Gaza, to su daga Yemen ba za su daina kawo hari Isra'ila ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma duk da kai hare-hare birnin Sana'a nan ƙasar Yemen da duk hare-hare da take kaiwa a birane da dama na ƙasar Yemen, wannan ƙungiyar masu gwagwarmayan bai hana su ci gaba da kai ma Isra'ila hari ba.
'Yan Boko Haram sun shiga cikin Maiduguri, sun kwashi mutanen da ba a san iya adadinsu ba, kuma sun kashe mata huɗu, sun harbi maza huɗu a yau yau ɗin nan. Ba fa local government ko Bama ko Konduga ko Banki ba, ko kuma Gwazan da aka takurawa hare-hare dan har sojoji an kashe shekaran jiya, ba nan ba. Cikin Maiduguri dai a yau ɗin nan 'yan Boko Haram sun shiga wata anguwa wacce ake kiranta Kaleri, wacce take jikin university a Maiduguri kenan. Sun ebi mutane 'yan tafiya gona, da wanda aka same su a gona da wanda aka same su a gida suna shirye-shiryen tafiya gona. Sun har haɗa kan mutane, kuma har sun buɗe wasu bayan Allah wuta. A yanzu haka wasu mutu, wasu kuma suna nan suna ɗaukar magani a asibiti. Maiduguri fa jama'a, Yerwa ɗin cikin Maidugurin fa, ba fa ƙauyuka ba, ba fa ƙauyuka ba, amma shiru kake ji, ba za ka ji 'yan midiya suna faɗa ba. Kullum a mun samu zaman lafiya, gwamnan ya gyara nan, ya gyara nan. Ba fa 'yan ƙauyukan da aka maida wanda ake bi ana kashe su, ana yanka su, ana sace su fa. A yanzu haka magana nake muku, duk wasu anguyoyi wanda kuka tabbatar da cewa suna bakin jeji ko suna gefen jeji, irin su Kalari, irin su Jiddaru Holo, irin can ɗin nan, wato irin su Barabilin Garnan ɗin nan, irin dai abin da ya kama su Ruwan Zafi, irin su idan dai anguwar dai da kuka tabbatar da cewa suna boda da jeji, daga su sai jeji fa, wallahi ba sa cikin kwanciyar hankali. Yanda 'yan bindiga suke zuwa suna satar mutane, haka ake zuwa ana satan su, ko su kai abinci Ko su kai mai, ko kuma su kai kuɗi, sannan a sake musu mutane. In kuma an ga dama ma a yanka. Amma shiru kake ji. A yanzu haka yadda muka tattauna da sauran waɗanda suke wannan angoyoyin, wasu suna tashi suna dawowa cikin gari wajen neman haya domin su tsira da rayuwarsu. To kun tabbatar abin da ya shafi bakin gari fa, wataran cikin gari zai shafa. Abin da ya shafi bakin gari, wataran cikin gari zai shafa. A yadda muke samun labari, duka angoyoyin da suke bakin boda, ko kuma ce bakin jeji jeji nan fa, sun tabbatar da cewa yan Boko Haram ne a bakin jejin su, suna cin karansu da babbakansu, suna yawo akan mashinan su da daddare, ana ganin su suna abubuwan su, suna komun su, suna ma sa kaya su shigo cikin gari su sai abin da za su siya su koma. Wannan fa cikin Maiduguri ne. Su sai abin da za su saya su koma. In kuma suka so, za a zo su yi sata, ko su ɗau yara ƙanana, ko su ɗau 'yan mata, ko kuma su ɗauka su nemi kuɗi a kai musu kuɗi ko kayan abinci. Yana abin da yake faruwa a cikin Maiduguri a yanzu kenan, a yanzu kenan fa. Amma shiru kake ji, ba za ka je wata Mr. Media ta faɗa ba, ko wani TikToker ya faɗa, ko kuma BRTV ko MTN sun faɗa ba. To a yanzu dai abin ya fara barin local government, ya fara barin waɗanda ake tirsasa su, ake kai su, ake cewa ga kuna a kashe ku. Ya fara tashi daga kansu, ya ƙara dawowa ƙwaryan Maiduguri, garin da suke ji da shi, garin da suke nuna duniya cewa ya zo na lafiya, babu ta'addanci, babu komai. To yanzu ya fara zuwa cikin garin Maiduguri a yanzu haka, a lokacin da duk idanunku ya rufe, kuke bacci, kuke ganin cewa ai aikin banza ake yi. To mu ya zama dole mu zo mu faɗa. Idan kun ga dama ku ɗauki mataki, idan ko ba ku ga dama ba, abun zai zo har cikin gidanku. Yan Boko Haram dai sun dawo da ƙarfinsu, sun dawo da izzarsu, sun dawo da makamansu, kuma suna samun dama har suna shiga cikin Maiduguri, kuma suna ba sa su shiga har cikin Maiduguri su sai abin da suke so su saya kuma su fita. Kuma wallahi an san da su, ana kallon su. Amma idan muka fito muka ce bakin su da bakin su ɗaya ne, sai a zo a ce ƙarya muke yi. To saboda haka dai gashi nan kuna gani, Kaleri dai a yanzu haka ba a san iya adadin mutanen da aka kwasa, da manya da yara da 'yan mata wanda aka tafi da su Kaleri da take cikin Maiduguri. Saboda haka a taya ni sharing din wannan bidiyon, ku san halin da 'yan uwanku suke cikin Maiduguri, kuma ku san halin da za ku gaya 'yan uwanku wanda suke anguyoyi, wanda suke bakin jeji, ku yi ƙoƙari su tashi. Idan ba haka ba, za su zama ganimar Boko Haram, ko a sace su a tafi da su, ko kuma a sace su dole sai kun kai kuɗi. Dole ne, ba lokacin da ba a kai kuɗi a yanzu haka. Yanda ake yi a Zamfara, yanda ake yi a Katsina, haka ake yi a Maiduguri yanzu. Sata suke zuwa su yi idan dare yayi, a lokacin da kuma shiru, ba za ka ji komai ba. Allah sa mu dace. Gaskiya gaskiya ce, kuma dai ƙarya sunanta ƙarya.